Yau ne za a ci gaba da wasannin Champions League karawa cikin rukuni. Wasu daga fafata da za a yi: Liverpool da Lille, Barcelona za ta je Benfica, Atalanta da Sturm Graz, Monaco da Aston Villa, Bologna da Borussia Dortmund, Club Brugge da Juventus da na Atletico Madrid da Bayer Leverkusen. A jiya Chelsea ta koma cikin hudun farko a teburin Premier League bayan doke Wolverhampton. Chelsea ta yi nasara kan ƙungiyar Molineux da ci 3-1 Stamford Bridge a karashen wasan mako na 22. Chelsea ta haɗa maki 40 kenan da tazara huɗu tsakani da Nottingham Forest ta uku. Ta kuma baiwa Manchester City tazarar maki 2 wadda take ta biyar. Wataƙila Marcus Rashford ya ci gaba da buga Manchester United wasanni nan gaba. Rabon da Rashford ya wa United ta mawallacin 12 ga watan Disamba a karawa da Victoria Pilsen a Europa League. Mai shekara 27 ya zauna a benci a wasan da Newcastle ta yi nasara a kan United ranar 30 ga watan Disamba a Old Trafford. Wasu kungiyoyi da dama na zawarcin dan wasan tawagar Ingila wanda aka ce makomarsa Old Trafford tana hannunsa. Mai tsaron bayan Liverpool Ibrahim Konate ya ce yana da batun tsawaita kwantiragi da ƙungiyar, amma ya ce a mayar da hankali kan yadda za a kai Liverpool ga gaci. Yarjejeniyar ɗan wasan Faransa za ta gare a ƙarshen kakar baɗi. Ya ce yanayin sa ba iri ɗaya bane da na Virgil van Dijk da Trent Alexander-Arnold da kuma Mohamed Salah waɗanda ke kakar ƙarshe a ƙungiyar. Konate mai shekara 25 yana taka leda tare da Virgil van Dijk a gurbin masu tsara baya. A jiya aka raba jadawalin Copa del Rey zagayen ƙungiyoyi takwas da suka rage a wasannin bana. Ana sa ran kuma za su ke cire ni a cikin watan Fabrairu. Barcelona za ta je Valencia, Real Sociedad da Osasuna, Atletico Madrid da Getafe da wanda Real Madrid za ta karɓa kunce Leganes. Yau ne za a yi karan batta tsakanin Carlos Alcaraz da Novak Djokovic a zagayen kwata final Australian Open. Wani ne karo na takwas da za su fafata a tsakanin su, Djokovic ya yi nasara huɗu. Mai fatan lashe Australian Open na 12 Grand Slam ne 25 jimilla a Melbourne.